Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun kammala shagulgulan sallah a lafiya. A cikin shirin namu na yau na tattaunawa, wanda ni Al'amin Ciroma zan jagoranta, muna tare ne da Comrade Mujahid Zaitawa, wanda jigo ne a cikin jam'iyyar APC kuma shugaban ƙungiyar haɗakar matasan Arewa. Comrade, barka da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallo, a yau za mu tattauna da Comrade Zaitawa dangane da al'amura da suka shafi jam'iyyar su ta APC da wasu rigingimu da wasu ke tunani kuma suke kallo ta waje. Idan har lokaci ya bamu dama, za mu taɓo batun jihar Kano da sauran jihohin Arewa. Amma kafin sannan, bari mu karɓi waɗannan saƙonni. To, barkanmu da dawowa masu kallo. Kamar yadda na bayyana, a yau muna tare da Comrade Mujahid Zaitawa, kuma za mu ɗan tattauna da shi dangane da wasu batutuwa, musamman a wannan ƙarshen wannan mako da ya gabata. Jam'iyyar APC ta gudanar da babban taronta na ƙasa. Akwai kuma wasu abubuwa da daman gaske wanda masu kallo kuma na san kuna da naku tambayoyi ko kuma hasashe dangane da yadda abubuwa ke tafiya, musamman a daidai wannan lokaci a Najeriya. Comrade Mujahid Zaitawa, barka da
Alhamdulillahi, babu abin da za mu ce Allah sai godiya. Kullum muna fahimtar da al'umma irin nasarorin da gwamnatin APC ta cimma, take ƙoƙarin kuma ta tabbatarwa da 'yan Najeriya sakamakon tarihi na siyasar duniya da ya zama wajibi mu ɗan yi shimfiɗa a kansa. Kowa ya san ƙalubale na bashishikan da aka bi gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta kai. Gwamnatocin baya ba sa iya yin albashi sai sun ranto kuɗaɗe daga Bankin Duniya. A haka aka sai da mu, aka sai da 'ya'yanmu, aka sai da jikokinmu. Wajen a gwamnatin baya an yi privatization na National Asset. Kuma wai abin takaici, waɗanda suka yi privatization na National Asset ɗin nan su ne yanzu suke neman ƙuri'a talakawa. Akwai abin da suka manta a Najeriya da suke so su dawo su ƙara ɗiba su siyar. Bayan NEPA da aka siyar a gwamnatin Obasanjo, aka sai da Nigerian Communication, aka sai da Nigerian Aviation, aka sai da Nigerian Housing Corporation, duk a gwamnatin PDP ta Obasanjo. Yau abin takaici, Obasanjo ne yake so ya haɗa Peter Obi da Kwankwaso takarar shugaban ƙasa. Wannan abin takaici, abin kunya, babu abin da ya kama sai dai a ce mu 'yan Arewa ko mu 'yan Najeriya an mai da mu tumakai, ba mu san me muke ba, muna mantawa da tarihi. Peter Obi nan sai da ya zo ce baya buƙatar ƙuri'ar musulmai, baya buƙatar ƙuri'ar 'yan Arewa. 'Yan uwansa kwansu da kwarkwatarsu Inyamurai suka sa ma ƙuri'a, amma ba ta kai ga gaci ba, domin su ɗaukar da suka yi saboda community leadership suke amfani da shi a siyasar Inyamurai. Duk wanda kuma misalin da zan bai shine, duk wanda ka gani a cikin Inyamurai za ka ga yana jin kansa in ya kuɗi, ba wanda ya sai sashi, shi ma sarki ne a wajensu. Su kuma Yarabawa, siyasa da suka ɗauka political leadership.
To amma ba na ka tsayan zarin ka ba.
Dan Allah barin karasa. In ba mun dan wannan shi faɗa ba, ba za a gano wannan tambayar da kai mun na convention ba. Ai haɗakar da Yarabawa suka yi a political leadership, suka rinka ɗora iyayen gidansu tun daga kan Awolowo zuwa Abiola, aka yi failing. Da suka tashi attempt na uku shine akan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ya yi iya ƙoƙarin sa, ya to Arewa, ya haɗe jam'iyyan Arewa, ya ce kuma 'yan Arewa su bada ɗan takarar shugaban ƙasa. Sai shekara 8 sannan a dawo da muka yi alkawari a rubuce, idan mun gama shekara 8 za mu miƙa wa Yaraba. Ita ce fa a gabar da aka je Lagos aka yi convention, 'yan New PDP ƙarƙashin jagorancin Rabi'u Musa Kwankwaso nan da ake magana, ya taso da su Amaechi daga PDP da su Bukola Saraki, suka taho har da su Rochas Okorocha daga APGA, suka yi merger New PDP governors guda biyar, suka taho cikin APC. Sai suka zo da ajandar takarar shugaban ƙasa domin su ƙwace APC daga hannunmu. Allah ya kaddara a Surulere aka yi, a stadium aka yi wannan zaɓe, aka buga Kwankwaso da ƙasa da shi da Atiku.
Wannan ta sa wannan convention ɗin ba ƙara yin convention mai tasirin sa ba ko wanda ya fi shi sai wannan karan. Domin a wannan karan Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da sayan maja da iya a wannan lokacin, ni ne shugaban matasan Arewa na maja. Mu muka haɗe kan jam'iyyun da matasan jam'iyyun, muka yanke wa kanmu shawara cewar mun yarda da wannan yarjejeniya na Arewa ta yi sau takwas, sau biyu ta bawa kudu.
Kudu maso yamma.
Yamma.
To ai
akan wannan alkawari, akan wannan alkawari muke. Kuma yanzu haka abin da muka gaya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ka tsara dawowa da majan nan, a zo a haɗe kai da gwamnoni. Wanda abin farin ciki shine ana gobe za a yi convention, muka je Zamfara aka karɓi gwamnan Zamfara na jam'iyyar PDP.
Yawa, kafin mu je nan, kamar yadda ɗazu kake bayani cewar akwai tunaninku na tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo yana shirin tsayar da, misali, ya tsaye da Peter Obi da Kwankwaso takara. To yawanci jam'iyya mai mulki a yau, da zaran ta ga akwai motsin da wasu suke yi domin su tabbatar da akwai adawa, sai kaga an fito ana ƙoƙarin watsi da shi. Wanda wannan magana da kai yanzu, shin kenan wannan gwamnatin ko da gaske ne ake so a, kamar yadda wasu suke zargi cewa ana son a da one party system, babu adawa, duk inda adawa take sai an shiga an alakanta ta da wani abu daban a ƙasa?
To, good observation da ka kawo. Ya kamata mu fahimtar da al'umma 'yan Najeriya irin scenario ɗin siyasar APC. APC is a family affairs matters. Duk wanda ka gani a PDP, wani hula ce ta kashi, buƙatar hula ce ta kawo shi APC. Wani buƙatar links ce, wani agogo, wani zobe, wani takalmi, wani gilas, wani waya ce buƙatarsa, wani gida, wani mota, wani mata, wani riga, wani pant ne ma ƙarewarta.
Wani kuma wata rigima ce yake so a rufa masa
Ina ba da misali ne a cikin harkar domin al'umma su fahimta. Domin akwai kalmar da Bature yake cewa idiomatic expression. Mu kuma a Hausance muna cewa zarwanci. To zarwance nake yi ga Bahaushe ya gane, domin wannan gidan rediyon yana da talabishin, yana da wanda yake bada gudunmawa wajen yada manufar Hausa. So abin da nake ƙoƙarin al'umma su gane, kowa duk iya buƙatar da ka zo da ita a APC zaka samu biyan buƙatar ka. Shi sa ka ga gaba ɗaya a nan ne ake dimokuraɗiyya, domin ba godfatherlism ake a APC ba, ba siyasar ubangida ake ba, haɗuwa aka yi na collective ideology. Like mind ne suka haɗa aka kafa jam'iyyar APC tun daga tarihinta 2015. Shi sa duk inda wani ya tafi, ka je ka ga ba a dimokuraɗiyya, ga inda ake dimokuraɗiyya nan za ta tsaya. Yanzu ba da misali, duk gwamnonin da suka dawo APC ce ta yi in yau ka dawo kai dan APC ne, in gwamna ya dawo yana da privilege na ba shi jagoranci na kaso 60. Wannan ta sa a tun a 2015 ita ta sa su Kwankwaso fa suka dawo. Yanzu da Allah ya kaddara Abba Kabir ya gaya wa Kwankwaso cewar jam'iyyar da ka shiga NNPP, bayan sun baka takara ka tafi convention ka ƙwace ta daga hannun su Boniface, kai mata littafi, baka bi ka'idoji ba. Ya zauna da masana na doka, lauyoyi, suka karanta wa Abba Kabir cewa akwai failure iri ɗaya da ta Zamfara, domin Zamfara nan fa a hannun APC take. Amma da suka yi irin wannan abin ko aka kai ƙara kotu, gwamnatin gaba ɗaya sai da APC ta rasa ta. Idan da gwamnatin APC tana da son zuciya, za ta bari ta rasa Zamfara a wancan lokaci? Amma suru dimokuraɗiyya, yanzu da kansa gwamnan da ya ga yadda zaizaya ta annoba ta cinye jam'iyyar PDP,
Shi sa ya dawo nan.
Ba shi da option ai.
To yanzu
Dakata, ba wanda ya dole. Kuma kowa ya sani gwamnan nan ya sha adawa da gwamnatin APC, ya faɗa mata ƙarya, ya faɗi janhuru, ya faɗi sharri domin ya samu
A baya ba? A'a, in ka ce haka, za ka ga ai ba wai shi gwamna Dauda Lawal kafin ya dawo ya koma jam'iyyar APC, adawar da duk ake da sokekeniya da suke yi ba da jam'iyya yake ba, da wasu mutane ne waɗanda a lokacin suke bullo da wasu bayanai, shi ma yake mai da martani, ko ba haka ba? To kafin mu je ga wannan, Ai bari mu koma kan babban taro na ƙasa da ya gudana.
Amma laifin yana ɗora wa jam'iyyar APC. In fa ban karasa wancan saƙon ba, ba za ka gane ba, domin scenario ɗin da APC ta yi amfani da shi da hikimomin Na dimokuraɗiyya da take ba wa ɗan Najeriya 'yanci ya zo ya yi faɗa albarkacin bakinsa na section 41 39 na constitution, freedom of speech, freedom of movement shine na section 40, freedom of transferring from one place to another, section 41.
Na gane scenario. Yancin dai walwala da
Na 'yancin walwala da komai shine muka fake da shi kuma muke amfani da shi muka kafa constitution ɗin APC. Sannan ita ta ba da kowane ɗan Najeriya dama ya shigo cikin jam'iyyar. Kuma convention ɗin nan na jiya da Allah ya kaddara shekaran jiya Juma'a, shi ya ba da dama da nuna zaɓen shekara ta 2027 Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ci zabensa.
Taron babban taro.
Ba a taɓa taron da aka rasa abinci a Abuja ba. Duk otal ɗin da yake Abuja na kwana, abinci restaurant babu, ya ƙare. Alhaji, ta kai motoci waɗanda ake ɗaukowa na sufurin motocin layin-layin na Najeriya kaf sai da suka ɗebo fasinja domin yawan mabiya da magoya baya na 36 state na Najeriya da suka shigo garin Abuja. Har yau fita ake daga Abuja. Har yanzu magana da ake fita ake daga Abuja kwana 2 saboda yawan da cikokkarin da APC ta yi a Najeriya. Wannan ta tada hankalin shi kansa Rabiu Musa Kwankwaso, kamar da nake gaya maka, ya kasa zaune, ya kasa tsaye, har ta kai Allah ya kama shi. Yau ya je ya nemo bayan a ranar sallah ya gayyato Peter Obi domin bin umarnin Obasanjo. Muka yi masa caccaka, muka gaya masa, Allah ya kaddara 'yan Kano suka yi Allah wadai, suka yi tir da gayyato Peter Obi da yi, domin 'yan arewa ba za su yafe wa
To amma akwai Kanawa da yawa kuma da aka nuna sun goya masa baya.
Waye Kanawa? Su waye Kanawan?
Kamar yadda
Mu ne Kanawan. Kuma Kanawan nan Abba Kabir Yusuf ya taho da su gaba ɗaya cikin jam'iyyar APC. Kai, bari in gaya maka, a gajeren lokaci da Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, ya shigo APC, ta waye gari jihar garin Abuja a shekaran jiya duk inda ka motsa 'yan Kanawa za ka gani, domin a cikin mutum 10 za ka ga Kanawa mutum uku, in ka ga mutum 20 za ka ga Kanawa bakwai a cikin fa Najeriya fa.
To yawansu ne yasa har wasu suka kwana a masallaci?
Ai Solidarity da kara da mutuntaka da Kanawa suka nuna wa Abba Kabir Yusuf, domin babu gwamnatin Kano ba ta da kuɗin da za ta gayyaci wannan tawagar ta biyo shi har ta rako shi Abuja, babu. Domin a yanzu yaƙin duniya ya sa man fetur ya koma 400,000. Ba kowane talaka ba ne yake, amma tireloli da suke ɗauko Dangote suke kai simintin Dangote, su kai shinkafa Dangote, da tireloli da suke kai simintin BUA su ɗauko su kai shinkafa BUA Kano, da tirelolin Mangal da suke ɗauko shinkafar Mangal suke ɗauko simintin Mangal, duk kyauta suka ɗauko 'yan jihar Kano domin zuwa garin Abuja.
To amma anya Mujahid Zaitawa, abinda nake so
Wannan nasara ba ƙaramin abin alheri bane ba, ƙaramin abin alfahari bane ba da Abba Kabir zai sa kansa ƙasa ya sujada ya gaya wa Allah, domin Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid.
Abinda nake so akwai abu ɗaya da nake so.
La in shakartum la azidannakum akan Abba Kabir Yusuf take aiki, inna wala in kafartum inna azabi la shadid kuma akan Kwankwaso.
To ai tambayar da nake so in maka a daidai wannan lokaci da ba mu kai ga gabar ba, kana maganar Kwankwaso da taron da ya yi, har kake cewa wasu sun yi tir da shi.
Kwarai kuwa.
Anya misali wanda zai saurare ka da wannan magana ba zai kalli matsayin a irin wannan dai adawar siyasar Kano ce har ta sa kai wannan magana, saboda a daidai lokacin da kake wannan da yawa kuma za ka ga fayafaye na bidiyo na hotuna suka yi ta yawo a kafafen yada labarai na goyon bayan da aka yi na taron da Kwankwaso ya yi a Kano, wanda ka ce an yi tir da shi.
Na me kenan? To ai a wannan ranar da ya ɗauko a ranar sallah, fami ya tayawa da mutanen jihar Kano na kalaman Peter Obi yana gwamna a jihar Anambra.
Sai a kalli abin To kana nufin ba a goyi bayan su ba, bai samu magoya baya a Kano ba kenan?
Korar musulmai da i da 'yan arewa da rushe masallacin Juma'a a jiharsa shine abin da ya tada fami da aka ga Peter Obi ya shigo jihar Kano.
Eh, shine na ce yanzu kana nufin bai samu magoya baya ba kenan?
Ai gaba ɗaya Allah wadai, domin shi Kwankwaso ya yi amfani da Peter Obi ne domin bin umarnin Obasanjo da yake nan ya masa running mate. Na biyu, sai ya yi amfani da ya zai ya karɓi kuɗaɗe a wajen Peter Obi. Shine dalilin da ya sa ya rinka sojojin haya, ya cika gidansa ɗan wani akurki a nan Nasarawa. Aka yi amfani Akurki ne ai.
Akurki kuma? To yanzu bari mu koma bari mu dawo kan babban taron jam'iyyar APC na ƙasa da ka bayyana cewa ba a taɓa yin taro irin wannan a faɗin Najeriya ba.
Wajen nan gaba ɗaya ba ɗaukar mutum 10,000. A Najeriya ba.
Kuma wannan bai rasa nasaba da cewa yawanci gwamnoni yanzu Sun sauya sheƙa, sun dawo jam'iyyar APC.
Kwarai kuwa, saboda ci gaban da dimokuraɗiyya ta samu a cikin APC.
To, a nan Ko za ka fitar mana da misali manyan nasarori kamar guda biyar da aka cimma a wannan taron? Saboda da yawa kuma wasu 'yan Najeriya suna kallon cewa taron nan fa ya haifar da baya da kura.
Ta ina?
Ta dalilai da dama, wasu
To ai sai ka faɗi dalili ɗaya. Ka ce dalilai, ni dalili ɗaya nake so ka faɗa sai warware.
wasu ana su suna kawo cewa wasu sun ga alamun wannan zaɓen da za a yi, taron nan manuniya ce a taron da abin zaɓen da za a yi da shekarar 2027.
Observation.
Ina zuwa, bari in gaya maka. Na ɗaya kenan. Na biyu, abin da suke kallo shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai amfani da wannan taro domin ya girgiza sauran jam'iyyu cewar To amma ba fa gwamnonin za su yi taron ba, za su yi zaɓe ba, talakawa ne za su yi zaɓe.
Shi ne farfaganda yi. Alhamdulillah.
Ya za a cimma wannan
Tambayoyinka sun zo akan gaba kuma da dole fasalu ahli zikir in kuntum la ta'lamun.
Haka ne.
Kai mun tambaya, ka bani dama in warware wa 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa, akan nasarorin da wannan taro ya samar.
Ga fili ga doki.
Domin in ba wani wanda ya isa ya ce he is perfect 100%, dole sai ka samu can da matsala, nan da matsala. To mu cikin ikon Allah APC ma bata samu matsala ba, domin dalilai na guda uku. Na farko dai, in fara da Northwest. A Northwest Yauwa, arewa maso yamma tana da jihohi a da guda biyar.
Arewa maso yamma.
Cikin ikon Allah APC ta haɗe kai, yanzu ta samu Kano, ta samu Zamfara. A wannan gaba fa, nasarar da muka samu yau, jihohi bakwai na Northwest da muka je taro na convention, zonal convention ake kiransa, a jihar Kaduna. Ana tashi aka yi baya a ga shugabannin da kowace jiha Ta fitar, domin zoning ake yi, kowace jiha a ce ta kawo wakilci a hada domin su zama wakilai a national.
ta fitar.
Bayan an gama ran 25 ga wata, aka ce ranar Juma'a 27 ga wata za a yi national convention. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da hikimarsa na six geopolitical zones ɗin nan, yadda gwamnonin sababbi suka shigo, su ne suka haɗu suka yi zoning leadership. Kowane zone wannan gwamnoni suka ba da shugabanci da zai kula da wannan zone a dimokuraɗiyya. Wannan kuma national da aka to, alkawarin da yi wa 'yan majalisa da alkawarin da yi wa gwamnoni na kowa in ya shigo APC yana da relevance na samun kujerarsa, sai ya fara da shugabancin jam'iyya na ƙasa. Cikin ikon Allah, tun daga kan nan wa shugaban jam'iyya har zuwa ƙasa, kowa ya koma kujerarsa, ba wani wanda ya zo ya ce an zalunce shi, ballantana a tada hayaniya. Kaga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya nuna shi dattijo ne akan he is a man of his word. In ya faɗi kalami yana cikawa. Kuma abin da zai tabbatar wa da 'yan Najeriya nasarar wannan convention shine yadda 'yan majalisunmu na tarayya suka nuna goyon baya da sanatocinmu da gwamnoninmu da ministoci. Duk wani makarrabi a APC, ko a ina kake, ko a birnin Sin kake, a wannan convention sai da ka samu halarta. Kaddara a rukuni kowane sanata zai iya zuwa ya ɗau nauyin mutum 100 ko su 109. A cikin 109 nan, ina mai tabbatar maka APC yanzu tana da wajen kaso 85 ko 90. Ka dawo rukunin 'yan majalisar tarayya su 360, kowa ya kawo mutum 20 20. Kai ka san taro ya kai taro. Ballantana gwamna da yake da kwamishinoni, yake da ciyamomin
yake da wuka da nama da jika.
Duk wannan sai da muka haɗu kwanmu da kwarkwatanmu a wannan birnin tarayya Abuja domin tabbatar da goyon bayan wannan dimokuraɗiyya, domin ita ce 'yanci. Shine nasarar farko. Nasara ta biyu shine mun nuna yau fa ake convention ɗin PDP, amma kamar Abuja babu kowa, kamar yau ba a taɓa yin PDP ta yi gwamnati a Najeriya ba. Amma convention ɗin APC, duk inda ka je abinci a ƙauyuka ya ƙare, ballantana birane, komai ya ƙare. So wannan ya nuna ƙarara 'yan adawar shi yasa suka haɗe kansu. Yau Peter Obi, duk rigimar da yake da Atiku, Ya yadda ya bi Atiku, majarsa da Kwankwaso ta ƙare, domin wutar da ya gani a Kano na famin Arewa, sai ya ya narke ya koma jikin Atiku. Kwankwaso shi ma da ya ga wuta ta ci shi, no go area. Wannan taro na convention ya bashi sigina na national politics, bai ma shirya mata ba domin bai santa ba, bai ma santa ba. Yanzu ya je ya narke a jikin Atiku Abubakar, kuma Atikun nan da ya zalunta, Atikun nan da ya ci amana, Atikun da ya ƙwace masa kuɗi, ya je ya alliance da Peter da Wilson Wike, ya yi New PDP.
Amma kai sai a ce ya ƙwace masa
Wallahi ƙwace masa kuɗi, domin kuɗin delegate ya karɓa, da ya karɓe wa Atiku.
Wanda aka yi zargin.
Ba dalla malam, ko zargi ne ko ma menene, mu mun faɗa, ya zo ya kai mu ƙara kotu bara, bai karɓa ba. Ya zalunci Atiku, ya tura masa Sagagi, ya karɓi jam'iyyar, shi kuma ya koma NNPP. Amma delegate ɗin na NNPP na PDP suna hannun Sagagi, tsohon kwamishinan da Abba Kabir yanzu ya kora na kasuwanci. Ya je ya ciniki da Wilson Wike, ya bashi, ya hana Atiku a PDP. Wannan ta sa laifin farko da biyu kenan. Laifin farko da yawa Atiku shine da suka taho daga PDP ana shigowa APC a 2015, babu alfarmar da Atiku bai nema a wajensa ba ya janye masa a takarar shugaban kasa da Buhari. Da a ce Kwankwaso da delegate ɗinsa na Kano sun goya wa Atiku baya, wallahi tallahi duk ƙarfin da ya rabawa da investment ɗin da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya na haɗa maja, da Atiku ne zai ci zaɓe.
A 2020, 2015.
Ai delegate ɗin Kwankwaso ne ya na biyu, Atiku ya na uku.
tsakaninsu da
To amma ni a iya fahimta ta da tarbiyyar da mu 'yan arewa Allah ya sa muke da ita, capacity ɗin Atiku a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa, yauwa, wanda ya zama ya samu experience na ɓangaren da Kwankwaso ba shi da su.
tsohon mataimaki,
Ni a wajena rashin tarbiyya ne na Kwankwaso ya ƙi janyewa Atiku a wannan lokacin, duk da ya ɗibi kuɗin Kano na local government wanda aka yi 5 kilomita, ya ɗibe su ya je ba wa delegate ya cinikin su a Lagos. Kuma su suka ba shi wannan ƙuri'a, domin Inyamurai ne suka ba wa Kwankwaso ƙuri'a a wannan lokacin, ba 'yan arewa ba. Ƙuri'ar arewa Buhari suka ba, ƙuri'ar Yarabawa Buhari suka ba. Amma ƙuri'ar wa'annan Inyamurai da suka ɗora ganye a kansu, suka ce su delegate ɗinsu na siyarwa ne, domin ba sa APC. Amma ƙa'ida na convention, kowace jiha sai ta ka delegate. Su sai suka zo da neman kuɗi. Amma ita ce ta sa mu a nasarar da muka samu na wannan convention, 'yan majalisa a ƙarƙashin APC suka yi doka na cewar an koma option A4, ba za a ƙara ɗiba kuɗin Najeriya a yi badakala da su a rabawa delegate ba. Delegate ɗin nan su rinka zaɓar wa mutane shugabanni bara gurbi. 'Yan Najeriya shi sa kaga kwarin bakar da APC ta yi a wannan rana, domin 'yan Najeriya ne suka je suka yi zaɓi wa'annan shugabanni da aka yi endorsing, domin babu kuɗin delegate. Kuma nan gaba bayan an gama yanzu wannan sample design aka yi, shine gwajin
na taron nan
na tarayya. Akwai congress da zai zo na convention da za a yi na nomination ɗin shugaban ƙasa a nan Abuja da za a zo a yi. Shi wannan gwaji aka yi a gani, wancan ma ƙato bayan ƙato ake kiransa option A4.
A4.
Shi za a zo a yi a zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin ya tsaya takarar shugaban ƙasar Najeriya ko kai ya tsaya. Wannan darasi da APC take koyar da dimokuraɗiyya, take samun rigar 'yanci, ba ƙaramin ci gaba ba ne da al'umma, kuma dama ce ga talaka yanzu inda gaske yake. In har da gaske yake, an buɗe masa ƙofa a jam'iyyar APC, ya ɗauko mutum kirki ya zo ya zaɓe shi a cikin jam'iyyar APC, ya gani in wannan mutumin kirki in ya je Abuja ba zai kawo wa al'umma ci gaba ba.
Yau wato
Dama siyasar Ubangida muka tsinewa, muka la'anta,
an ajiye shi gefe guda. To Comrade Zaitawa, ka faɗi nasarori da wannan taro na jam'iyyar APC ya samar, kuma ka bayyana wasu muradu wanda kake ganin watakil idan aka yi amfani da su, jam'iyyar ta riga ta gama lashe duka zaɓukanta.
ya samar Da yardar Allah.
To bari in maka wata tambaya. Shin a daidai lokacin da ake wannan bayanai da kuma an gudanar da taro, gwamnoni da daman gaske sun koma cikin jam'iyyar APC, wanda mutane da dama sukan kawo zarge-zarge, wanda a farko na gaya maka, wanda musamman jam'iyyun adawa Suka nuna cewa wannan wani yunkuri ne na kashe demokradiyya, ma'anan mai da Najeriya ta zama mai jam'iyya ɗaya, wato one party system a ɓangare ɗaya. A ɓangare na biyu, in kana bibiyar kafafen sadarwa da kuma kafafen yada labarai, za ka ga al'umma daban-daban, talakawa musamman a arewa, suna kuka da irin yadda shugabancin jam'iyyar ku ta APC ke ciza, musamman a ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda a yau ana kuka da batun tsaro da lantarki da kuma matsin tattalin arziki. Shin duka waɗannan in aka zuba su a faifai, ya kake kallon jam'iyyar da kuma 'yan takarar A ɓangare ɗaya, da kuma talakawa da za su kaɗa ƙuri'a, tunda yanzu matuƙar an ba su wannan damar kenan kowa yana da 'yancin kaɗa ƙuri'a?
Za ta kai bantanta. Za su kai batansu.
Ya kake hasashen zaɓen zai kaya?
To, alhamdulillah, a nan wata gaba ce mai muhimmanci da nake so in tunatar da al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewa. Akuyar 'yan kasuwanmu ta yi kuka wajen ɓoye kayan abinci da zaluntar al'umma ta yin arzikin dare ɗaya.
Ta yaya?
Idan sun takure al'umma.
Ta yaya?
Alhamdulillah, akan harkar agricultural diversification da gwamnatin Buhari ta baya ta samar da dama da 'yan arewa su koma noma domin a rage rashin aikin yi. 'Yan kasuwa da yawa da kamfaninnika sun zuba hannun jari a cikin harkar noma da siya kayan abinci su rinka ɓoyewa domin ana samun riba mai tsoka kai. Saboda a wannan lokaci Buhari ya rufe bodojinmu na shigo da kayan abinci daga arewa. Wannan ta sa gaba ɗaya 'yan arewa suka haƙura da kasuwanci, suka koma kasuwancin kayan abinci. Da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya zo ya kalli scenario ɗin, ya buɗe bodoji, ita ta sa harkar transport da ake relying a kudanci, ai ɗan kudu ne inda kuma ruwa yake, amma ya ba da dama a dawo land transportation, ya ɗauko layin jirgin ƙasa. Yanzu maganar da ake yi akan nasarar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wallahi ban yi ma rantsuwa ba sai yanzu, titin nan ya shiga garin Daura, sai da na je neman monitoring, yanzu ya shiga Nijar.
Wani titi?
Titin jirgin ƙasa. Kuma ina mai tabbatarwa kafin a shiga zaɓe jirgi zai rinka shiga Nijar yana ɗauko kayayyaki. Na biyu, tarihin yanzu na shigo da abinci da license ɗin da ya ba wa kamfaninnikan da suke yin giya, kamfaninnikan da suke yin malt, kamfaninnikan da suke abincin dabbobi, ta sa farashin abinci ya karye, domin wannan kamfaninnikan su ake sayawa da abincin nan da tsada, tunda shi suke producing, su yi giya, su yi malt, sannan su yi abincin kaji da abincin dabbobi da dawakai, shi da dawa da masara, kuma su ne major demand, da shinkafa, abincin 'yan arewa, mu especially abincin Najeriya mazanci. Amma kasancewa wannan dama da Allah ya sa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya bada license ga wa'annan kamfaninnika da yawa, gaba ɗayansu sun daina siyan abincin Najeriya, sai dai su je ƙasashen waje su siyo. Namu da muka noma shi za a ci. Ta sa gaba ɗaya abinci ya yi ƙasa. Tun a lokacin da ya gaji gwamnatin Najeriya, abinci sai da ta kai buhun naira 120,000 ake sai da buhun 50 kg, yau ya koma 45,000. Kuma ga takin zamani, cikin ikon Allah yanzu Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya gana da Dangote a ƙasar London. Gwamnatin tarayya ta ce production ɗin takin zamani na Asiwaju na Dangote ita za ta siya ta raba wa talakawa a cikin sauƙin kuɗi. Wannan albishir nake wani manoma, da yardar Allah wannan damuna za su sai taki a cikin sauƙi, domin yanzu shirin da ake ba ma Dangote ba, hatta su Dahiru Mangal, irin su BUA za su yi harkar, sannan za su yi harkar takin zamani. Sannan akwai yarjejeniya da muka yi da ƙasar Morocco akan takin zamani, shi ma yanzu an gama reaching 90% na wannan.
Wanda duk talakawa za su amfana.
Confirm. Saboda haka idan abinci an samu takin zamani da sauƙi, dole abinci za a koma a yi shi ya zama availability ga 'yan Najeriya. Matsalar tsaro, wannan is an international conspiracy, domin kowa ya ji wannan shugaban ƙasar America lokacin da ya hau yana sabon yankan rake, kalaman da ya yi na cewar harkar ISWAP, Boko Haram is funded by USAID, USAID.
Ma'ana su suka samar da.
Su suka samar da su, kuma su suke ba su kuɗaɗe ake ta'addanci. Kuma a wannan lokaci, saboda kishin Arewa da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yake da shi, boundary ɗinmu gaba ɗaya ƙasashen Faransa ne suke malkarsu, Niger, Kamaru, Chadi. Kuma arewaci ka da in gama isar da saƙon 'yan Najeriya domin su san halin da ake ciki. Ya je ya tsallaka Faransa, ya zauna da Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya nemi alfarma yadda za a tackling ɗin harkar security wanda suka shafi jihohin Arewa. Kuma a nan ne aka samu matsala daidai gabar da Nijar tana rigima da Faransa. Amma kamar ta ba da haɗin kai, Chadi ta ba da haɗin kai, kuma shugaban ƙasar Chadi, saboda yarjejeniyar da suka yi da Najeriya, shi da kansa yake yakar 'yan ISWAP ɗin domin kawo ƙarshen su, domin they are founded by international conspiracy.
Abin da nake so in jawo hankalinka a kai.
Kaga maganar matsalar tsaro ba laifin Asiwaju Bola Ahmad ya kamata al'umma su gane.
Za mu dawo akan wannan maganar. Eh, za mu dawo akan wannan maganar tare da wasu tambayoyi, amma ya zuwa yanzu bari mu ɗan yi ratsi mu karɓi waɗannan saƙonni.
kuma fahimta. Amma dai yana shugaban ƙasa yana iya ƙoƙarinsa. Ya kamata in gaya mutane kafin a yi ratsan. Da ya zama shugaban ƙasar Najeriya, ya kalli taswirar matsalar tsaro a Arewa, ya ɗauko National Security Advisor, dattijo mai mutunci, Malam Nuhu Ribadu, mai aƙidar samar da ci gaban Najeriya, ya ɗora shi a matsayin mai kula da harkar tsaro a Najeriya. Al'ummar Arewa shaida ne, inda ya je yana begging ɗin Turawan Yamman nan Akan dan Allah sai daina funding ɗin 'yan Boko Haram da bandit.
Yana ta roƙonsu. To wannan haka yake.
Ya kuma kirawo Turawan Amerika da ko'ina a zo a zauna a kawo ƙarshen wannan. Lokacin sun riga sun funding ɗin wata ƙungiya da ake kira Lakurawa, za su haɗiye ɓangaren North West, shine suka shigo ta ɓangaren Sokoto Caliphate da yake mahaukata ne, suka shigo ta Trans-Saharan route tun daga Mali suke wayannan mutsiyatan, suka biyo Cote d'Ivoire, Burkina Faso, sai da suka yi linking to Caliphate na ɗan Soko na ɗan Fodiyo, shi da Sokoto, su zo su mamaye daular Usmaniya.
Arewa maso yamma.
Hidden agenda ɗin Yahudawa ne. Inda kaga wannan yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Iran, iri ɗaya ne agenda da ake so a shigo Arewa a zo a cutar da mu 'yan Arewa, shine maganar addini. Kuma shugaban ƙasar Amerika ya faɗa da shi da Secretary of State ɗinsa cewar in dai kana cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ba ruwansu da Shi'a ko sunna ko wata ɗariƙa, kawai musulmi sunan musa musulmi, dole sai sun yaƙe shi. To kuma mu case ɗin Kirista da ake cewa ana kashewa, aka so a ɗora wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu jakar tsaba, duk yana da alaƙa da wancan international Western
waɗannan abubuwan da aka kawo. To masu kallo, kada dai ku sha'afa, muna tattaunawa da Comrade Mujahid Zaitawa a wannan shiri na Tattaunawa a Yau. Kafin dai mu ɗan kammala shirin, bari mu karɓi waɗannan saƙonni, kar ku matsa ko ina. To masu kallo, barkanmu da dawowa a daidai wannan lokaci a wannan shiri na Tattaunawa. Idan ba ku manta ba, muna tattaunawa da Comrade Mujahid Zaitawa, wanda a yau muke kallon batutuwan da suka shafi babban taron APC na ƙasa. Muka gangaro da wasu matsalolin da muke tunanin ya kamata a wayar da kan Najeriya, musamman a daidai lokacin da matsin tattalin arziki ke cizawa game da matsalolin tsaro da kuma lalacen wutar lantarki wanda ya sa 'yan Najeriya ke ta kokawa. Comrade, kafin zuwan wannan gaba ɗin, kana tattauna, kana ɗan kakkawo bayanai dangane da wasu hanyoyi da kake ganin ake shigo da harkar tsaro da taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, wanda wannan 'yan Najeriya suna kallon cewa haƙƙin shugabanci ne, ko kuma mu ce haƙƙin shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya tabbatar ya samar da wannan tsaro da ake ta magana cewa wasu ne ke ƙoƙarin shigowa da su, da kuma ajanda ta Ƙasashen waje da sauransu.
matsalar tsaro
Bari mu tafi kai tsaye.
Akan musulunci.
Ka yi maganar yadda za a wadata manoma da kayan noma da taki da sauransu.
Takin zamani.
To, ta ina za a manomi zai ƙoƙarin zuwa ya share daji ya ci gaba da noma, a yayin da kuma bai isa, wasu ma da daman gaske sun baro karkara suna shigowa birane saboda karkara ba za ta zaunu ba?
To, an zo gabar. Wannan abin ya kalla because it's a long time project na Yahudawa. Sai da suka shigo da Maitatsine 1980, suka cutar da jihohin Arewa. Babu garin da ba a samu irin wannan matsalar ta yaƙe-yaƙe da kashe-kashe na Maitatsine ba 1980. Sai da aka shekara 20 da wannan illar ta Maitatsine. Daga baya Boko Haram 2010 ta fara ita ma da Muhammad Yusuf. Sai da ta kai duk jihohin Arewa is not safe, more especially North East. Bala'in da North East ta shiga har ya tsallako North West. A Kano sai da aka waye gari jami'in tsaro baya sa uniform saboda illar da Boko Haram ta zo ta yi a jihar Kano, kuma da sunan addini, kuma ƙarya ne, they are funded by international conspiracy.
Da haɗin kan ƙasashen waje.
Su suke duk abin da suke domin su kawo matsala, don muna da yawan population na addini. Kuma ita ce ta sa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a matsayinsa na mai kishin Arewa, musulmi na Najeriya, ya kalli 'yan Arewa, ya ba da ministocin tsaro daga Arewa. Su Turawan su suka ce sai an cire domin Kiristoci ba su da wakilci, ana kashe su. Dalilin da sa muka ba wa shugaban ƙasa shawara kenan da gidan rediyon talabishin ɗin nan cewar a ɗauko, tunda an soke cabinet na service chiefs, a ɗauko General Christopher Musa ya zama defense minister. Aka yi swapping ɗin Badaru aka ɗora domin maganar ƙalubalen addini. Ya kamata al'ummar Najeriya da 'yan Arewa su san wannan. Wancan challenge ɗin da America suka rinka yi shi ya ba da kafa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ce su ma Kiristoci sai an ba da wakilcin nasa cikin harkar tsaro, tunda ana cewa ana kashe su. Kuma it's all about Christian and Muslim abin da wannan matsalar tsaron ta haifar a Najeriya. Babu wai magana ana kisan kiyashi ga wani addini, babu shi, domin a secular country muke zaune a Najeriya. Kwalliyarka da addini ba za ta sa ka ci zaɓe ba, kwalliyarka da ƙabilanci ba za ta sa ka ci zaɓe a Najeriya ba. Amma common goals na interest shi yake haɗuwa da Inyamuri da Abibiyo da Ashakiri da Hausa Fulani da Ibo da Idoma da Jukun da Bacama su haɗe kansu domin Ai, shine APC ɗin.
su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To, kana ganin waɗannan dabaru za su kai ga gaci, musamman a yanzu da ake kaga yanzu ai?
Fine and good. Yanzu barin karasa maka. Ai ɗin nan ka aje ta, babu ai a cikin tsarin maganar da muke. Magana ce ta international conspiracy na war. We are on third world war, domin rigimar Gulf.
Batun Yaƙin duniya na uku.
Yaƙin duniya na uku, domin economic war ake. Tattalin arzikin duniya gaba ɗaya kaso 20 yana Middle East, domin nan ne Hormuz Strait ɗin da ake fito da man Larabawa.
Mashiga ta Hormuz.
Yauwa, ana sayarwa da ƙasashen Turawa wannan man. Yanzu mai gurbi a yau magana da ake a America, abinci ya yi tsada da sun fito zanga-zanga duk ƙasar America, kuma sun ce sai an cire Donald Trump domin ba da yawunsu ba ya ɗauki 'ya'yansu ya kai ake kashewa. Domin jiya shekarar wannan satin an lalata Abraham Lincoln, jiya an lalata jirgin ruwan Marine ɗin da yake ɗaukar sama da jirgi 300. Yanzu haka an Iran ta lalata shi domin ya ɗauki sojojin Amerika ya tafi da su. An kashe sojojin Amerika da jinkin da waɗanda aka jikita sun fi 170. Wannan ta tada hankalin Turawan Amerika, suka ce ai sun zaɓi Donald Trump ne akan America First. Ba zai yiwu kuma ya fito ya faɗa a jiya abin da ya hargitsa su cewa he was deceived by Netanyahu. Kaga totally duk maganganun da yake faɗa za a daina yaƙin nan, ya ɗauka Venezuela ce Iran.
Iran.
Amma da ya shiga tsakiyar teku yau sai ya fahimci ma ashe ma shi shashasha ne, abin da yake faruwa a kansa shi kawai Indian jeji ne.
Sannan ya fahimci haka.
Dan kasuwa ne ya shigo siyasa, wani cult suka ɗora shi. Ashe cult ɗin suna da Epstein file a kansa.
Ba mai ɓullewa ba.
Yau a Epstein file shi ne ya sa shi ya shiga, domin barazanar da ake wa Donald Trump, Isra'ila ta planting ɗin wani Epstein file, ya ji ya haɗa gang Na Illuminati da Freemasons, wanda suka rinka ɗaukar hotunan shugabannin duniya suna cewa su suke ɗora shugabanni, suka rinka kafa CCTV tun Turawan 'yan Afirka da waɗanda shugabannin da ake ɗora na Larabawa ba su gane ba.
To,
Aka yi musu bidiyo suna tsirara, suna cin naman mutane. Duk wani ta'addanci da ake a duniya, wayannan ƙungiyoyin ne suke aikatawa.
Suke aikatawa.
Kuma Isra'ila ce take da hannu akan wannan aikatawa, amma da ta tashi ta fara sakin na ƙananan yara da ake musu safara, sai suka gane cewa ashe fa ɓannar da suka yi tana da barazana a tare da su nan gaban an saki, sai dai shugabannin su tafi gidan kaso. Shi da dalilin na sa kaga Donald Trump ya shiga yaƙin ba tare da ya shirya.
To,
Amma daga ƙarshe, mu nasarar da za mu samu a Najeriya, nake son gaya al'umma, Gulf War da aka yi da Iran ya sa Najeriya ta samu arzikin da ta maye gurbin tattalin komada tattalin arzikinta na shekara 20.
gabas
To yanzu mu ma yanzu cikin ikon Allah, wannan yaƙin tunda ba mai karewa ba ne, kuma yanzu ƙasashen duniya sun dawo suna sayan man Najeriya ba tare da policy na IMF ba. Yanzu jiya jiya da nake jin labarin shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai zauna da ƙungiyar OPEC domin ganin yadda za a ƙara yawan man da Najeriya za ta rinka haƙowa, kuma tana siyarwa da ƙasashen duniya ba kan doka ba, ba kan convention ba, akan farashin da duniya take sayan mai da ya tafi $120 per barrel.
Za ta riƙa fitarwa. To, da yake lokacin namu takaitacce ne, malam. Da yake kamar yadda na faɗa, lokacin namu sai a hankali ana ta wannan, bari mu ɗan taɓo abin da ya shafi siyasar jihar Kano da rikice-rikicinta. Na san a baya mun zauna da kai a nan kuma ka yi maganganu sosai akan Gwamna Abba Kabir Yusuf. Akwai zarge-zargen da kai masa wanda
Na gwamnatinsa dai, ba shi ba.
Na gwamnatinsa, wanda al'umma ta gani.
Gaskiya ne.
To a yau kuma gashi kuna kun zo Kun zo kan kadami ɗaya.
Haka muke da shi yanzu. Wannan shine Bature yake cewa there is no permanent enemy in politics, there is no permanent friend.
To a da yana enemy, yanzu ya dawo abokin gaba, yanzu ya dawo abokin kenan.
Akwai permanent interest ne in tunda Allah ya gane da shi ya fita daga kangin bauta, domin godfatherlism, siyasar ubangida, kangin bauta ce. Simple Kwankwaso.
Kafin ka shiga ciki
A'a, ka banni in sauka dan Allah. Fasalu ahli zikiri in kuntum la ta'lamun.
To bismillah.
Wannan siyasar ubangida da Kwankwaso ito da ita ta kanakale, yana so ya planting din third term agenda ɗinsa ce, domin sai da muka yaƙi wannan tsari, muka yi bincike akan gwamnatinsa, muka gano badakala da iyalin Kwankwason ma suna ciki dumu-dumu, da wannan deputy governor Kwamar Aminu Abdulsalamu yana commissioner for local government, da shi aka haɗa baki ake sace kuɗaɗen local government da zargi yayi yawa a kansa, wanda muka ɗauko muka rubuta petition hukumomi da yawa, har da na International Human Rights, Amnesty International, EFCC, ICPC, duk wane ne ma da tsiya da ba inda ba mu rubuta petition ba.
Tsoho kenan.
Kuma muka yi nasara, muka ɗauko hukuma ICPC, ita kaɗai ce hukuma da ta dage ta yadda sai an yi justice and equity. Muka kawo ta jihar Kano, ta bincika korafin mu, ta tabbatar da gaskiya ne, kuma ta gayyaci waɗanda suke da alhaki irin shi accountant general. Kuma a lokacin ai shi gwamna ya yi ta maza domin ya cire accountant general ɗin daga accountant general, tunda aka samo cewa yana ɗebe kuɗi naira miliyan goma goma na haƙƙin talakawa a Kowace ƙaramar hukuma yana tattarawa yana ba iyalin Madugu.
a kowace karamar hukuma.
Kuma wai da da sunan za a wa talaka magani, kuma ba tare da sanin gwamna ake wannan abun ba.
Wannan zargi kuka yi ko kun tabbatar?
Gwamnan nan Allah ya sa daga ranar na tausaya masa, shi sa ko a shekarar jiya da na riƙe hannunsa na ce ina neman afuwa mai girma gwamna, domin mun yi maka illar da a wrong person. Yayi dariya, muka tafa, ya ce ina son ganin ka. Na ce in Allah ya yarda mu gama national interest za mu zo mu zauna.
To yanzu
Kuma nasarar da ya fito da bakinsa, gwamna ya ce a wannan lokaci muka yi masa uzuri, ce wallahi bai san ana ɗauka ba. Al'ummar Najeriya kam sun ji wannan magana. Kai da matsi ya ga bincike ya taho kan kwamishina higher education, 'ya'yan talakawan jihar Kano ake ƙarya ana fita da su, ashe business ake da scholarship. Shi wannan ƙofar mata zargi da na kai shi ICPC, hukumar ICPC ta ce in presenting evidence akan wannan transaction, na haɗa kai da hukumar PCAC ta anti-corruption ta jihar Kano, Muhuyi Magaji. Wannan matashin da ka sani ya gama bincikensa sai da ya kwakwaf, domin a zamanin Ganduje ya tura shi ya je ya bibiyi Harkar scholarship na waɗanda aka ɗiba aka kai ba a biya musu kuɗaɗen karatunsu ba. Muhuyi Magaji aka ba kuɗaɗen ya je ya biya, sannan yaran suka gama karatu a gwamnatin Ganduje ba, wanda kuma Kwankwaso ne ɗebe su ya kai su ya ɗebe percentage ɗin da ake buƙata na kai na makarantar da za su bashi wannan percentage ɗin nasa. Muhuyi Magaji duk yana da wannan evidence, sai kuma ya kawo mana, mu muka ɗebi wannan evidence muka kai wa ICPC.
To yanzu dai a taƙaice
ICPC ta gano ashe a cikin yara 3,000, ashe guda 400 nan aka kai makarantar.
To yanzu dai a taƙaice dai bayanin da kai yanzu ya nuna cewa a baya shi Gwamna Abba Kabir Yusuf yana cikin
An sace ragowar 1.4 billion. Gwamna ne, amma ba shi ba da yake tafiya da gwamnatin.
To idan kuma har ta tabbata a haka din, shin ya cancanta ya zama gwamna a lokacin?
Ƙwarai kuwa, domin ai gabar ita ce da kansa muka yi masa uzuri, ya fito ya faɗa wa duniya cewa bai ma san ana yi ba. Ni kuma a wannan gabar sai da fa Garba wan karin Kwankwaso ya sa aka kirawo ni. Kuma yau ranar wanka ce ba boyan cibi. Akwai A'in Jafar wata yanzu da take zaƙewa tana cin mutunci. Ita gwamnan, tsohon gwamnan Kwankwaso ya sa ta ɗauko ni, na je da security na a mota ta Prado, na ɗauke ta muka je har gidan Garba a nan Gandun Albasa, muka zauna da shi, ya karanta min wallahi tallahi sun san abin nan ana yi, amma laifin da Kwankwaso Abba ya yi musu da ya fito ya nesanta kansa da cewar Bai san ana yi ba.
bai san ana yi ba.
Rantsuwa da Garba yi min, wallahi ban taba jin irin wannan rantsuwa ba. Ya ce wallahi ba su tsaye da Abba takarar gwamna ba. Ya ci taliyar ƙarshe daga wannan falan ɗayan nan, ai daga rana ta fita.
To yanzu an zo a daidai a misali yanzu a cikin rikice-rikicin jihar Kano, musamman a daidai wannan lokaci, akwai murabus inda mataimakin gwamna ya yi.
Saboda haka Shi ne babban wanda ake zargi.
Akwai
Tsaya ka ji, shi wannan idan da ba dan ya yi wa kansa Ƙiyamun laili ba, ai kotu indicting ɗinsa za ta yi in tana tabbatarwa, domin ta faɗa cewar ƙarar da ya kai yana neman court order a hana bincike a kansa.
ƙiyamun laili.
Kotu ta ce kana ɓarawo ana zargin ka, ka ce ba za a bincike ka ba. To ta ina ta hana shi wannan kariyar? Tun daga ya san kariya ba ta samu ba, to ba da kalam Novomed tana nan a kansa, domin duk kuɗaɗen da aka sace na jihar Kano kaf aka ƙi yin aiki a local government, laifinsa ne. Badakalar ci gaban rayuwar al'umma daga karkara kaf tana ƙarƙashin ofis ɗinsa.
To yanzu ya za ku yi da ƙalubale da guguwar falle ɗaya a jihar Kano?
Ai babu ita, domin ta zama tarihi tun da Madugu ya kai kansa makasa. Tafiyarsa jikin Atiku ramuwar gayya ce, domin a jiya Atiku ya ba da sako ta ƙarƙashin ƙasa, mun samu labari ya ce sai ya zaɓi ɗaya takarar shugaban ƙasa in ita zai ba su a cikin ADC. Yanzu sun ɗora shi akan takarar sanata zai a Santaral. Rufa'i Sani Hanga yanzu yana nan, ya tun jiya ya fitar da report, tun da shi Kwankwason yana fitowa da ya ji lissafin sai ya fara laliban wa zai ɗauko ya bashi takarar gwamna a Santaral wanda yake da ganin political influence ɗinsa da zai checkmating ɗin Abba Kabir, domin yanzu yake masa ta yin takarar sanatan domin ya kada 'yan majalisar tarayya na APC a Central, domin stronghold ɗin Abba Kabir Metropolitan a Gwale ya fita Central Metropolitan.
A nan tsakiya, Kano ta tsakiya.
Shi kuma Kwankwaso daga ƙauye yake. Saboda haka yanzu sai ke so yi wa Abba kishiya domin a raba ƙuri'ar Central. Ita Central tana ba da 50% vote ne.
Haka ne.
Saboda haka yana so a raba ta biya ɗauki 25%. Amma while knowing da Kwankwaso bai yi ba, Kano South ba shi da kowa a Kano South. Kawu Sumaila sanata da Kabir Alhassan da Alhassan Ado Doguwa da Abdulmumin Jibrin Kofa da ma duk wanda ka san masu ruwa da tsaki na Kano ta Kudu suna tare da Abba Kabir Yusuf. Kuma no-go area ake kiran kanta, domin shi yanzu ba shi da wanda zai tsaye takara sanata ma a wajen.
To yanzu
Ballantana dan majalisar tarayya. To bari in gaya ma saƙon. Shi Abba Kabir yanzu ya ɗauko speaker sa, daman ya biyo shi Falgore daga Kano South. Ya ƙara wa Kano South ƙarfi shine ya ɗauko shugaban jam'iyya Umar Haruna Doguwa, wanda tsohon Algon ciyaman ne na APC 2015. Kuma halaccin da yi wa Kwankwaso, da Kwankwaso ya ce su fita daga APC, wallahi haka ya dungurar saboda amanarsa, saboda adalcinsa da loyalty ɗinsa, ya dungurar da kujerar Algon na Najeriya gaba ɗaya na APC, ya bi Madugu, ya haƙura abin da zai samu da zai arzuta kansa ya gina rayuwarsa, ya bi Madugu. Da ƙarshe wannan guguwa da Madugu ya je watan lissafi ya Ƙwace jam'iyyar su na Boniface saboda barazana, saboda tuggu da makircin siyasa da farfaganda. Aka zo aka convention a ɗaki, su kuma sun masu ƙin jam'iyyar suka kai ƙararsa kotu, suka karɓe jam'iyyar su domin certificate ɗinta yana hannunsu. Ita ta sa ya yadda da ɓannar da ya ga anewa Kano, yana kwamishinan ruwa, two time commissioner. Sannan a kwalitinsa na CV ya riƙe shugabancin jam'iyyu a gwamnati, shugaban jam'iyya na jiha so huɗu. Yanzu kuma muke fatan Umar Haruna Doguwa ya zama ALGON ciyaman wannan kujerar da ya bari a APC. Yanzu kamfen ɗin da matasan Arewa suka muka ɗauko shine Allah ya sa jam'iyya, tunda an gama convention, abin da ya rage forum ɗin ALGON ɗin na ciyamomi na state guda 37 har da Abuja, sai endorsing ɗinsa ya koma wannan kujera, domin major wajen da ake cin zaɓe Northwest ce, kuma daga Northwest ya fito. Kuma duk gaba ɗaya ina da alwashin cewa duk shugabannin yanzu da aka suka koma kujerunsu, ba wanda yake da kwalitin tsohon shugaban jam'iyya, tsohon ALGON chairman, tsohon shugaban jam'iyya su huɗu, sannan kwamishina su biyu. Babu So wannan stronghold ɗin, bayan ka zo mu magana ƙarshe, stronghold ɗin Kano South no go area.
To yanzu da ƙarshe.
Ita kuma Kano North ita ce take da tsohon shugaban jam'iyyar APC, tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ita take deputy senate president Barau Jibrin Mariya number 5 a Najeriya a Kano ta Arewa. Ita take da shugaban kuɗi na majalisar wakilai Abba Bichi, daga nan ya fito. Ga Murtala Sule Garo, daga nan ya fito. Rabiu Suleiman Bichi, MD na haɗe jama'ar, daga nan ya fito. Tsohon sakataren gwamnati Baffa Bichi daga nan ya fito. Injiniya da tsohon kwamishina na Abba a gida gida, shi ma daga nan ya fito. Tsohon speaker Injiniya Cidari, yanzu shine dan majalisar wakilai na Dambatta da Makoda, yana nan. Sani Bala Kunci da Tsanyawa, dan majalisar wakilai a yanzu shine. Ga na Kabo da Gwarzo, yanzu shi ma yana nan, dan majalisa ne. Kuma duk wa'annan mutanen stronghold na APC, ga tsohon mataimakin gwamna Abdullahi Muhammad Gwarzo, duk a Kano ta Arewa. Ya ilahi, yanzu shi ya samu nakasu, an cire Kwamarar Aminu Abdulsalam daga Kano ta Arewa. Kano ta Arewa ta ƙara ƙarfi. Saboda haka yanzu muke neman alfarma cewar a ɗauko Murtala Sule Garo, tsohon kwamishina na local government, kuma shi daga tsohon APC yake, kuma ɗan gidan Ganduje ne. Sannan kuma lissafin da shi Kwankwaso yake, yana so ya ɗauko Nasiru Gawuna daga ciki. To idan ka raba Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo, dama Murtala Sule Garo tun da aka kafa gwamnatin nan ba a bashi mukami ba. Idan kai compensated ɗinsa, to kayi wa yan APC political compensation. Sannan Kano Central, daman daga nan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fito. Yanzu rigimar da take cikin gidan Kwankwaso shine ya zai yi da Rufa'i Sani Hanga, domin kujerar Rufa'i Sani Hanga zai zo ya nema. Wannan bala'i shine yasa Rufa'i Sani Hanga a jiya ƙarfe 3 dare ya ba da sanarwa shi da Kwamar Aminu Abdulsalamu dan Juma ne da dan Jummai, shi zai finance ɗin Kwamar Aminu Abdulsalamu ya takarar gwamna, ba cinya ba kafan baya.
Kafar ba.
Saboda
yanzu a cikin 'yan daƙiƙu guda 2, mintuna 2, wani saƙo kake da shi ga 'yan Najeriya, musamman da faro daga jihar Kano da 'yan Najeriya, dangane da yadda aka gudanar da
To na farko dai yanzu lissafin siyasa ya riga ya ƙare. Mun nuna ƙarfin jam'iyyar APC a Najeriya domin ta cinye gwamnoni. Sannan wannan lissafin na Kwankwaso na jihar Kano ya riga ya faɗa baƙar tasa, domin a yanzu attention ɗin APC ya dawo, bai isa ya mata irin abin da yake wa ragowar jam'iyyu ba. Nan lahira ya shiga jikinsa Atiku, ba za su taɓa forgiving ɗinsa ba akan illolin da ya musu da zaluntarsu da yi da cutar da su da yi. Saboda haka dole su yi masa azaba irin ta siyasa. Shi sa suka yi tarnishing ɗinsa, suka ce koma takarar sanata, magana takarar shugaban ƙasa ba.
Amma wannan magana ce da bata fito ba.
Ina gaya maka, mu duk abin da ake mu kunni ya girma kaka ne. Saboda haka yanzu takarar sanatan ita ce yanzu ya karɓo, ita ce ta sa yanzu officially ya ba da sanarwa ya fita daga NNPP, domin shi ya gana kansa wannan azabar. Jam'iyyar wa'in suka daga shigar da kai gidan haya, sai ka ƙwace, sai ka je kai takardun boge ka ce gidanka ne. Abin faɗe wasu Boniface kenan. Shi kuma adalcin da jam'iyyar APC ta yi masa, PDP ta yi masa, minista 19, gwamna 1999, ministan tsaro waye ya ƙara ta ƙara bashi takarar gwamna a 2011. Da ya samu takarar ya zama gwamna, sai ya fita daga ciki, wai shi bai laifi ba. Amma sai saboda Abba ya kalli wancan scenario din, ya gaya masa kai har ta kai saboda halaccin Abba da shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kira shi su gana. Wallahi da Abba ya je gaban Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce ba zan iya towa ba, dole sai ka yi recognizing din
Ubangida.
Ubangida na muto tare da shi. Sai Asiwaju ya daga kafa ya kai ce, "Abba, you are too loyal.
But let me tell you what you don't know about Kwankwaso. When I became the president of Nigeria, I invited Kwankwaso to press to come and join my government. Did you know what he told me? He told me that I should withdraw Ganduje from
national chairman.
National chairman, and I did it. And also he complained to me he want to be my vice president. I say only time will decide it. Shi a tunaninsa duk karar da Asiwaju yi a kan Kashim Shettima, siyasa Asiwaju yi wa Kwankwaso domin ya zama convince ya taho, idan ya yi performing kamar yadda Wike yake yi, wallahi zai bashi vice president. Amma yanzu ta zama wajibi a tafi da Kashim Shettima, domin ba za a replace ɗin Kwankwaso as bad as the way he is, na son zuciya, na son kai, wanda kuma da shi mai lissafi ne da ya tawa APC ba. Arewa fa, 2031 in Asiwaju ya gama plan ɗin da muke da shi a Arewa, shi zai zama ɗan takarar shugaban ƙasa da ya joinin ɗin wannan crew ɗin, domin agreement aka yi kamar yadda PDP suka yi zoning, suka rinka rotation, har Obasanjo ba shi da option, ya ɗauki takara ya bawa dan Umaru Musa Yar'adua. Aka yi, Allah ya kawo incident na mutuwar Umaru, mulki ya koma South South. Kuma alkawarin South South da aka yi na wannan gentleman arrangement ake kiransa, ita ta sa dole aka ƙwace mulkin daga hannun Jonathan da ya so yi third term agenda, domin ba alkawarin da aka yi ba, kuma baya cikin constitution.
To
Ita ta sa aka dawo, amma shi bai kalli wannan scenario din, ya yi wa kansa gata, sai zama greediness, sai zama desperation ɗinsa, sai dai shi kaɗai ya iya, shi kaɗai zai tafi.
a daidai wannan lokaci
Najeriya da take da collective ideas na like mind, kowa da interest ɗinsa, kamar yadda na faɗa, kai kaɗai ka zo ka ce sai mutum ya sa jar hula, sai ya zama maka yana ma bauta, sai dai kai kaɗai kake zaune akan kujera, sai kai kaɗai zaka ce alpha and omega, sai ka ce mulkin Fir'auna. Wallahi duk Kwankwasiya abin da suke iri ɗaya ne da mulkin da Fir'auna ya yi.
To madalla, comrade, a daidai wannan lokaci ana ta ɗaga mun hannu, lokaci ya yi halin nasa, wanda muke fatan wata rana za mu
Shekara ta 2027 Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe ne da yardar Allah. Abba Kabir ya koma, ba falan biyu ake, ba maganar falle ɗaya ba. Falan biyu shine 4 plus 4 da yardar Allah. Kuma za mu iya yin mu a ƙarƙashin ajandar Kano First da Kuma in Allah ya
Wannan ta bakinka ne. Ta magana da kai ɗazu cewa only time will tell, ma'ana lokaci zai ba da
da matasa Tun yanzu Juma'a da za ta kyau daga Laraba ta Da muka yi Abuja kadai na Abba Kabir ya nuna alƙiblar cewar Kano Abba Kabir ake.
To masha Allah.
Shi ta firgita Kwankwaso, yi ƙoƙarin ya faɗa ramin da babu agreement, su kuma suka gaya masa ga condition, kuma ya karɓi condition ɗin, unaccepted condition, domin na san is very arrogant da ba zai iya accepted ɗin abin da suka gaya masa yi ba.
To masha Allah, masu kallo, a daidai wannan lokaci kun da ga yadda muka yi tataɓur za muka tattauna kuma mun taka masa birki da ƙyar. Da fatan za mu dawo wata rana mu ɗora. To da wannan kuma, a madadin shi babban bakon namu, Comrade Mujahid Zaitawa, sai ni Al'amin Ciroma da shirya na gabatar, da kuma jami'an da suka haɗa mana wannan shirin a faifai, nake cewa mu tara a mako na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu.